Ilahu babu da yake magana dangane da yawa mamaci sadaka da kuma yi masa addu'a. In ya halatta kai sadaka a madadin mamaci ka ce a kai masa ladan dai kenan. In ya halatta kai wa mamaci addu'a, maganar yin addu'a dama ta riga ta gabata, ana yi wa mamaci addu'a. قال الله تعالى وانجلي تعالى ياتي والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. والذين جاءوا من بعدهم waɗanda suka zo daga bayan suwa, bayan almuhajirun wal ansar. Domin ayat da take kafin wannan ayoyi ne guda biyu, ɗaya tana magana akan almuhajirun, su ne sahabban da suka hijira daga Makka zuwa Madina lokacin Annabi, ko daga waɗansu garuruka zuwa Madina lokacin Annabi. Ɗaya ayat kuma tana magana akan sahabban da ke cikin Madina waɗanda suka karɓi bakuncin Annabi da sauran ragowar sahabbai da suka zo. Ita ta farkon abin da Allah ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Da aka magana akan al muhajirun, masu hijira, alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga garurukan, daga gidajensu, wa amwalihim, aka raba su dukiyoyin, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalan Allah da yardarsa. Kan haka suka bar garurukan su, suka bar dukiyoyin su, suka taho Madina. Wa yansuruna Allah wa rasula, suka zo na ƙoƙarin taimakon addinin Allah, suna taimakawa manzon Allah wajen iyar da saƙon Allah. Sai Allah ta ulaika hum sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya. Kaga wannan ana magana akan suwa? Al-muhajirun, al-muhajirun. To ayat da sai Allah ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qabli, waɗanda ko suka zauna a gidan, lafazin gidan na nufin Madina, wato ana nufin darul iman, darul hijra, darul nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ko suka riga suka zauni gidan hijira, suka zauni gidan imani, wato Madina kenan, shine wallazina ja'u min ba'dihim wa wallazina tabawwa'u ad-dara kai wal iman, waɗanda kuma suka riki imani da gaske, itiqadan wa qawlan wa amalan, a kudurin zuci da maganar baka da aikin gabbai, yuhibbuna man hajara ilayhi, dabi'a su shine suna ƙaunar duk wanda ya hijira zuwa garin su. Ba sa ba taba golantawa Annabi dan mai zo Madina ba, ba taba golantawa sahabbai cewa dan mai suka zo garin su ba, suna ƙaunar duk wanda ya hijira ya zo garin su. Yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu, ba su da wata buƙata a cikin zukatan su dangane da abin da suka bayar, da abin da suka bayar na dukiya, na taimako da gudunmawa wajen taimaka addini, ba sa jin zuciya suna rowa da shi, ina ma za a dawo musu. Wa yu'thiruna ala anfusihim, sukan fifita bakin da suka zo ma da bukatu, abin da suna da buƙatar shi, amma sai su fifita su bai wani muhajiri shi kan su ce za su yi amfani. Walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙatar abin. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ce duk wanda aka tsare shi daga haɗamar ransa, daga zalamar zuciyarsa, to wannan lalle yana cikin waɗanda suka ɗauka. Wanda aka tsare shi daga sharrin kwaɗayi, sharrin rowa, to ya tsira. To kenan kwaɗayi da rowa suna halakar da ɗan adam. Da rowa ke sa mutum ya ki ba da zakka, rowa ke sa mutum ya saka da siyar da iyali, rowa ke sa mutum ya ki tallafawa mahaifinsa ko da da halin tallafawa. Kai wannan ai sharri ne. Rowa ke sa mutum ya ki kula da kashe kuɗi wajen iyalinsa wanda yake wajibi ne, ko abinci ko sutura ko karatu ko magani. Sannan kuma kwaɗayi da zalama ke sa mutum ya je zubar da mutuncinsa, ya yi maula, ya zama yana tumasanci. Kafin da ai dole kanci. To duk wanda aka tsare sharrin wannan to yana cikin wanda suka rubuta. To kaga an yi maganar al-muhajirun, kuma an yi maganar mai al-ansar. To sai Allah ce wallazina ja'u min ba'di, waɗanda ko suka zo bayan su, wannan tun daga kan tabi'ai har zuwa ranar tashin kiyama. Dukkan wani mummuni ko mummuna a kowane gari a kowane zamani, tun daga kan tabi'ai har zuwa tashin kiyama, suna cikin wallazina ja'u min ba'di. Me ya ɗabi'ar waɗanda suka zo bayan su? Yaquluna, zaka suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah kai mana gafara, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da yan uwanmu wanda suka rigaye mu da imani. Suwa yan uwanmu suka rigaye mu da imani? Sahabbai, suna da almuhajirun din da al'ansar, tun da sun riga kowa yin imani. Kai mana gafara, kai gafara ga yan uwanmu suka rigaye mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Kada ka sanya wani kulli a cikin zuciyarmu game da mummune, mu ji mun tsane su, kar ka sa wannan ya Ubangiji. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Lalle Allah kai na ra'uf mai tausayi, sannan rahim mai jin kai. To wannan ita ce ɗabi'a duk wanda ya zo bayan su zai musu addu'a. Shine aka ce shaidar mutum na da imani in dai a tarihin rayuwa ya zo bayan sahabbai ne, a daina shi musu albarka da musu addu'a ta gari, to alamar imani ce. Shaidar mutum kafiri ne ba musulmi ba, duk wanda ya zo bayan su a daina zagin su. Eh, duk wanda ya zo bayan sahabbai sai ya zage su, to baya cikin walladin ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dan sahabbai su ne wasita tsani tsakanin kowa da annabi. Ba ka da tsani zuwa ga annabi sai ta hanyar wa sahabi. To sai ka rushe wannan tsani, ba hanyar da za ka kai wajen annabi. Domin daga lokacin da ka rushe sahabban annabi, to ta yaya za ka yi ka san maganar annabi? Ba yadda za ka san ta. In kuma ka rushe waɗansu ka rabu da waɗansu, to kenan adadin wanda da ka rushe shi ne adadin kaso mai tsoka na maganganun annabin da ka yi wa kanka hasarar su. Yanzu misali, ka ce sahabban annabi wanda jumlar su ɗauka cewa su 50,000 ne, sai ka ɗauki guda 10 ka ce ka yarda da su, amma baka yarda ba da 49,900, baka yarda da su ba, da 90 baka yarda da su ba. Me kake tsammani cikin adadin sahabbai, cikin adadin maganganun annabi da labarin ayyukansa zai kubuce maka? Ka san da ya fi tsoka ne zai kubuce maka wanda za ka samu? Wanda ya fi tsoka. Shi rabi ne ma mutum ya hasara? Ya fi rabi abinda mutum ya hasara. Ya fi kashi 90 abinda mutum ya hasara. Ya fi 95 abinda mutum ya hasara. To wannan wai in ka yarda da wadansu ma kenan baka yarda da wadansu ba. Ballantana dukkan su ka kafa za su kace su ba mutanen kirki. Gaba ɗaya ka rushe suna tsakaninka da annabi. Wannan ita ce hasarar da yake a cikin masu ƙaryata Allah, ƙaryata manzo Allah. Dan Allah ya ce wanda zai jawo min ba da yaquluna rabbana ighfir lana. Nabi'ar wanda zai zo bayan su zai cewa ya Allah kai gafara gare mu wa li ikhwanina da kuma ƴan uwanmu alladhina sabaquna bil iman. Wannan abin da wannan aya ta faɗa ko ayoyin nan guda uku suka haɗa shi a wuri guda suka faɗe shi cikin suratul hashri, shine abin da suratul tauba ta haɗa a aya ɗaya. Da Allah ta wasabiquna al-awwaluna sai ta min al-muhajirin wal ansar sai ta wallazina tabauhum bi ihsan. Shikenan. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. شيء والسابقون الأولون من المهاجرين والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. شيء والأنصار والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا شيء والذين تبعوهم بإحسان. Nan aya uku ta haɗa abin tun gurin aya ɗaya ta jumla ce rabin aya. Me ya alamar mutum ittaba'uhum bi ihsan idan ya ce rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Amma idan mutum da ya zo bayan sai ya zage su, ya zanto cikin walladhina tabauhum bi ihsan bai zama ba. To a can sai aka ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Radiyallahu anhum wa ake nufi Allah ya yarda shi? Su al-muhajirun da al-ansar. Amma duk wanda ya zo bayan su ba, in ya shiga cikin walladhina tabauhum bi ihsan to ya zama cikin radiyallahu anhum wa radu anhum. In bai zama cikin walladhina tabauhum bi ihsan ba fa, wannan rida din daga wajen Ubangiji ba zai taɓa samun ba shi ba ya da Ubangiji. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Sannan babu shi ba aljanna kuma har abada. Dan ka'idar shiga aljanna, ka'idar yardar Allah ga mutum shine in yana cikin wallazina tabauhum bi ihsan. Duk wanda ya zo ce Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, ya yarda da halifancin Abubakar, adali ne ba azzalimi ba ne, Umar adali ne ba azzalimi ba ne, Uthman adali ne ba azzalimi ba ne, Aliyu haka adali ne ba azzalimi ba ne, ya yarda da wannan da sauran sahabbai, to yana cikin wallazina tabauhum bi ihsan. Amma wanda ya zo ila anta Abubakar, ila anta Umar, ila anta Uthman, baya cikin wallazina tabauhum bi ihsan.
Wa bitali baya cikin wadanda za ta radiyallahu anhum wa radu anhum, baya cikin wadanda za ta wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada, baya cikin su. Allahumma. Kun ga a nan wurin addu'a, Malam Imam Nawawi yana so ya kafa mana hujja da wannan ayar dangane da halaccin yin addu'a ga mamaci, dan da kace wal ikhwan alladhina sabaquna bil iman, kaga dukkan wani mu'mini da riga da imani ne, sahabbai na ajin farko, sannan tabi'a, sannan tabi'u tabi'i. Dukkan wanda ya cancanta addu'a ta shafe shi za ta shafe shi, wanda bai cancanta ba kuma ba za ta shafe shi. وعن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم إن أمي افتلتت نفسها وأراها لو تكلمت تصدقت فهل لها أجر إن تصدقت عنها؟ قال نعم، متفق عليه. Wannan hadisi na 955 an karɓo shi daga Ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta, tace anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya ce da annabi inna ummi uftilatat nafsuha, mahaifiyata ta mutu, an san ranta, an kwanta ranta daga jikinta, wa uraha law takallama tasaddaqa, lokacin suna son ta yi magana amma ba ta yi ba, ina kyautata san da ta yi magana lalle da ta yi wasiya cewa a yi mata sadaka da kaza. To amma kuma mutuwa ta riga ta, ba ta samu ta furta komai ba. Fa hallaha ajrun in tasaddaqtu anha, yan ta iya samun lada in ne sadaka a madadinta? Wato ɗana yake tambayar annabi cewa idan na yi sadaka a madadin mahaifiyata da ta mutu, shin za ta iya samun lada? Kala, sai manzo Allah ce na'am, eh za ta samu lada. Kun ga wannan hadisi ya zama nasi karar kan cewa ya halatta a yi wa mamaci sadaka, ya halatta kai sadaka a madadin mamaci da nufin Allah kai masa lada. Inda kawai rikicin yake shine shin kowane mamaci ko kuma sai in akwai haifayya tsakani. Waɗansu malaman suna ganin kowane mamaci, tunda dukkan wata ibada maliya ka iya yi a madadin wani, ibada ta dukiya ka iya yi a madadin wani. Amma waɗansu suna ganin cewa a'a, sai in dangantakar da ke tsakaninka da wanda zaka wa sadakar haifayya ce. Inda wannan sahabi ya zo magana akan mahaifiyarsa ne, bai ce ba abokinsa, bai ce ba dan uwansa, bai ce ba yarsa, bai ce ba kanwansa, kun gane ai, bai kuma ce ba matarsa, ya ce mahaifiyata. Suka ce duk hadisan da suka zo in ka kalle su za a ga dangantakar da ke tsakanin mai yin sadaka da wanda aka yi sadakar a madadinsa to haifayya ce, wani ya haifo ne, shi mai yin sadakar na yi a madadin ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Da haka sai suka taƙaice halaccin yin sadakar a wannan babin. Amma babin addu'a a buɗe yake, dukkan wani musulmi da zai wa musulmi addu'a wannan ya halatta, kuma Ubangiji ta'ala na karɓa dukkan musulmi da zai wa musulmi dan uwansa addu'a, sawa'un akwai dangantakar haihuwa ko babu. Amma sadaka sai in ɗa zai wa mahaifi ko mahaifiya. Kun ga dai da hadisin muttafaqun alaihi. Hadisin gaba, hadisi na 956, wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce idza mata al-insan inqata amaluhu illa min salat. Idan mutum ya mutu ayyukansa sun yanke sai ta kafa uku: sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bih, ko ilimin da za a iya amfanuwa da shi, aw waladin salihin yad'u la, ko ɗa na gari da zai yi masa addu'a, ɗa na gari da zai masa addu'a. Wato abin da ake nufi da sadaka jariya shine abin da ake kira wakafi a cikin addinin musulunci. Wakafi shine abin da za ka riƙe asalinsa don Allah, wato ka sadaukar da amfaninsa. Kamar yanzu ka gina gida, ka riƙe asalinsa shine gidan don Allah, amfanin ya zanto sadaka ga waɗansu mutane da gaba. Gina gida ka ce wannan gida sadaka ne ga miskinai, Wato ba wai mallakar su za su ba, amfanuwa da shi, zama ciki. Sadaka ne ga marayu, sadaka ne ga ɗaliban ilimi, sadaka ne ga almajirai, sadaka ne ga dukkan mataye da mazajen suka mutu ba su da mai kula da su, su zo su zauna a gidan sadaka. In sun gama su yi tafiya su, amfanin da yana nan, su sun amfana da gidan, amma asalin gidan ba, wato baka mallaka musu asalin gidan ba, da in ka mallaka musu ya halatta su yi mai su sayar, amma amfanin ka halatta shi ka ba su sadaka. Ban ji ba. An ce ya riƙe asalinsa dan Allah, ya bar wa Allah asalinsa, ba zai shiga cikin kayan gado ba. Yana nan daga nan har inda duniya za ta shekara 1000 zuwa 1500 nan gaba, yana nan ba bai halatta a sai da shi ba, bai halatta a ci gadon sa ba, bai halatta ba ta amfani. Ina ba da kun fahimta. To wannan shine wakafi. Akan yi masallaci wakafi, akan yi makaranta wakafi, akan yi gidan marayu wakafi, akan yi supermarket wakafi, akan yi ƙata gida da ya ƙunshi rukunai a cikin sare aka suna da wakafi. To amma galibi mu abin da muke wa wakafi a nan ƙasa masallaci, daga nan sai aji na karatu. To amma yawanci wasu abubuwa ba ma yau yau akwai wanda suke rijiya, ko wanda suke rijiya. To waɗannan kuma duk ana iya wakafi. Sahabbai kuwa sun yi na gida, sun yi na makaranta, sun yi na kaza, sun yi na hatta kayan faɗa. Khalid ibn Walid sulken faɗan sa tukubbunan sa ya ce ya ajiye su sabilillah. In za a tafi yaƙi ya zo a ɗauka, yana dawo ka zo ka ajiye, bai zama naka ba. Yana nan, kaga duk lokacin da aka je yaƙi da abin yana da lada. Zaman da abin yake na da lada. Akan yi ɗaurarrun dawaki. Sai a ajiye su ma fi sabilillah. A lokacin da abin da dokin ya ci da kashin da ya dafi tsarin da ya duk lada ne ga mai shi. Su sun ɗauki abin da me? Da faɗin sa. Wannan ita ce sadaka jariya. Sadaka mai gudana. Ko da kuke ji malamai suke gina masallaci, gina makaranta, haka rijiya, wannan misalai da suke amfani. Amma dukkan wani dangin amfani da zai shafi ko jama'a gaba ɗaya ko waɗansu suke banta. Tunda mutum na da dama shi yanzu wanda ya gina masallaci zai ce sai yan gidan wani da yan gidan wani. Ya yi dan al'ummar su. Wanda zai yi haka rijiya sai ce ya yi dan ɗan wani da ɗan gidan wani. Ya yi dan al'ummar su. To amma mutum gida fa, gida zai iya cewa shi ya yi gida ƙato wanda mutum 20 na iya zama gwagware, mutum 30 50 na iya zama gwagware. Ya je ya ajiye shi kusa da jami'ar Bayero. Duk ɗalibin da ya zo musulmi zai karanta kwas iri kaza, to ya zauna a gidan tsawon shekarun da zai yana karatu ba zai biya haya ko kwabo. In ya gama ya tattare kayansa, wani kuma ya zo shi ma zai irin wannan kwas ɗin ya zauna. Zai iya cewa waɗanda za su yi Islamic studies, zai iya cewa da yin Islamic studies da yan Arabic, zai iya cewa a'a shi waɗanda suke karanta medicine ma kaɗai, zai iya cewa wanda suke karanta kaza, zai iya specify ne sai shi course iri kaza, kuma ya halatta, kuma lada zai samu mai tarin yawa. Za ka wani ɗalibin idan ka ɗauke masa wannan ɗawainiyar zaman zai zauna ya karatu, ko ba haka ba? To amma idan mutum ya yi irin wannan yadda ake yi a ƙasashen da suka gaba, sai idan ka ko a hannun gwamnati ko idan ka a hannun ƙungiyar da dama ta yi wa kanta rajista don irin wannan ayyuka. Yanzu gidan na hannun ƙungiyar, ba naka ba ne ba, ita yar gadi ce mai kula da shi. To kuma za su ce to yanzu ya za a yi wajen maintaining din gidan? Aure na iya karyewa, katanga na iya zubewa, kwano na iya yacewa, ya za a gyara? Sai zai iya cewa a lokacin rayuwa ta duk abin da ya lalace a kira wani yanzu zan gyara. Zai iya cewa to kuma ga wani gidan da shi kuma na sa ya haya, duk kuɗin da wancan gidan zai samu na haya a yi maintaining din wannan gidan da shi wancan, shi wannan a zauna wancan a yi ta yin haya dan ya riƙe duka gidajen guda biyu. To inda za a yi shekara 100 jama'a na ciki suna shiga suna amfani, ko shekara 1000 yana samun lada, sai ga ya mutu ba ya da rai amma aikin sa bai yanke ba. To ga irin wannan mutane yawancin su fahimce ko sun fahimta ba sa sani. Duk abin da za su saya na motoci da kayan hawa da gidaje da mutum zai gina da waye da morewa, duk zai more ne kankan. Amma abin da ya irin wancan shine wanda zai taimake ka a lahira a duk lokacin da suke buƙatar taimakon. Kowa ne zai iya sadaka da rowa. Rowa ta yi mana yawa ƙwarai. Wani lokacin rowa, wani lokacin kuma rashin fahimta. Ka iya yin sadaka ta gaba ɗaya ka ce ka ba mutum gida, ya halatta. Ka Iya yin sadaka irin wannan sadaka jariya, amfanin kawai ka bayar, amma asalin gidan baka ba shi ba. Kuma ka sanar, ka rubuta takarda, ya fita daga hannunka, ya fita, ina nufin ya fita daga cikin dukiyarka. Yanzu ya rage waye mai gudanarwa. Yanzu kamar nan masallaci, wanda ya gina shi ya riga ya sadaka jariya. Ba yanda za a yi wata rana ko da baya da rai, wani cikin kansa ko ya kansa ya zo sai a shi ya ba masallaci shago da ba zai yiwu ba. Haka wanda ya gina wancan masallacin, haka wanda ya gina wancan, haka wanda ya gina. Shine amfanin ma idan mutum ya yi tasbih. Dama shi sa malamai suka ce idan mutum ya gina abu sai ya tasbih. Tasbih buɗe hanya zuwa a amfana da abu. Wanda ya yi masallaci a cikin kewaye gidan sai da ba za ka iya shiga masallacin ba sai ka keta hurumin gidan. Wannan ya yi tasbih, wannan bai tasbih ba. Shi dai ya keɓance wurin sallah ne a cikin gida, amma ba ka ce masallaci ta ba buɗe wuce, wannan bai yi tasbih ba. Wannan da yana da muhimmanci cikin ayyuka da mutane za su yi don su samu. Me? Eh, ai shine na faɗi cewa ga yadda za a kula da shi, ban faɗa ba. Ba masallaci ko masallaci sun na faɗa wancan ko sai na faɗi na wannan. Idan mutum ya yi masallaci to shi ma sai ya buɗe yadda za a kula da shi. Kila sai a iya rayuwarsa duk abin da ake buƙata, in ƙwallon lantarki ya mutu, in fanka ta lalace, in an fara a yi masa magana. Wannan kun saka babu yawa masallacin sa gata. Amma gatan da ya fi wannan, yadda ya gina masallacin sai kuma ya buɗe wa masallacin mai shago, ya saya masallacin kanti a kasuwa, ya gina masallacin wani supermarket, ya bayar da haya, ya ce dukkan abin da za a samu na gudanar da masallacin ko bayan rayuwarsa. Ya rubuta haka ɓallo-ɓallo a bi ka'idoji na tabbatar da hakan ta ƙarƙashin doka, ta yadda bayan mutuwarsa wani maha'inci ba zai sarrafa abin ba ta hanyar da ya ga dama. Wato kaga a nan wurin abin da ya cutar da mu a nan ƙasar shi ne galibin waɗansu daga cikin malaman addini, musamman 'yan bida'a, su sai suka nuna mutane da su za a gina su, amma ba yadda za a gina addini ba. Yanzu idan wannan bayanin ya fito duk jama'a sun san, dan mutane ba za su yi wa addini aiki. Amma sai ga yawanci ko masallacin za ka gina, ka gina malamin ka ne. Wa bitali in wani abu ne na gudanar da masallacin yana son shi za ka riƙa ba kai tsaye yana hidimar, ba tare da ya wayar da kai kan cewa ga hanyar da za ka bi ba dan abin ka ya dore ko bayan ba kai ba shi malamin ci gaba da samun lada har ga Allah. Wajibi ne kenan ga malamai da ɗaliban ilimi su wa mutane bayanin hakikatul waqf da irin ladan da ke cikin wakafi da yadda ya kamata a yi shi wakafi ya samu lada. Idan duk wanda ya je ƙasar Saudiya a wannan 'yan shekarun na baya, ko bana ko bara ko bara wancan, zai ga irin yadda aka gina masallacin Madina da aka zagaye shi da gangarman gangarman hotel, waɗansu daga hawa 10, waɗansu hawa 20, waɗansu hawa. Duk waɗanda suka gina wannan wakafi suka yi. Duk kuɗin da wannan hotel ɗin zai samu ana ce da miskinai ne da shi bisa sabilillah. Waɗansu miskinan a cikin ƙasar Saudiya, waɗansu a Lebanon, waɗansu a Pakistan, waɗansu a waɗansu wurare. Masu su suka je suka sai wuri mai tsada, suka yi gini ƙayatacce hawa 20, hawa nawa, hotel na da ɗaki 1000 da wani abu. Wanda idan aka ce an zo kwanakin azumi ko an zo kwanakin aikin haji, kowane ɗaki ɗaya kila ana biyan riyal 500 ko riyal 600 ko 700 ko 800. Kuɗin da za a samu ai ba kaɗan ba ne ba, miliyoyi ne ba sai yawa. Amma duka shi mai shi baya buƙatar ko kwabo, a zuba a asusun sai da babu wani hotel guda ɗaya cikin wannan sababbin da aka yi cikin masallacin manzon Allah wanda ba wakafi ba ne, duk auqaf, duk auqaf ne masu. Kuma haka na Makkan da aka yi galibin su auqaf ne. Yanzu ko da ɗalibai da suke karatu a jami'ar musulunci ta Madina, irin wanda suke zuwa da iyalinsu, jami'a ba za ta iya ɗaukar nauyinsu ba da na iyalinsu. Za ta ba su alawansu amma ba za ta iya ba su gidaje ba. Yawanci waɗansu masu attajirai ne, sai mutum ya zo kama gidan da ɗalibai suke zaune a Madina, wani dogon gida mai hawa wajen tara, hawa tara sauransu, wanda kawai ya kama ya ce duk ɗaliban ilimi su zauna su raka fi sabilillah. Kawai abin da za ka biya shi ne kuɗin wutar lantarki. Kuɗin wutar lantarki.
Tana ciki kuma za a kawo maka. Amma komai yake gidan kai kana zaune ne su gani. Dan wane ya tashi, wane zai sake zama, gyare-gyaren za a wa gidan kuma za a zo a yi. Wane ya zauna. Wane ya zauna ya yi shekara 8 tsakanin master da PhD ya tafi. Wane shi ma zai zauna ya ƙara wata shekara 8. Gashi nan ko da yaushe da mutane. Irin waɗannan ababen in ana yin su sai a samu sauƙin rayuwa a cikin al'umma. Wannan dai abin da ke rage rata da tazarar da ke tsakanin talakawa da masu kuɗi. To idan wannan tazarar aka rage ta, to sai ƙyashi da hasada da mugunta su ragu a tsakanin zukatan mutane. Amma in tazarar ta yi yawa, kamar yadda nake ta faɗa a kwanan nan, wani zai ci abinci sau bakwai a yini, wani zai ci sau ɗaya, tazarar ta yi yawa. Ba zai ci abinci sau bakwai a yini, bayan ya yi sallar asuba za a kawo masa shayi da ɗan gasasshen kilishi. Bayan ya tashi ƙarfe 9 za a kawo masa breakfast ne, wajen breakfast ɗin nan za a kawo abubuwa guda uku ko huɗu. Ga shayi da bread, wannan ku daban ne, shi zaman kansa yake. Shi talaka yana neman shayin da biredin ko biredin kadai da ruwa. Amma kai ka haɗa shayi da biredi. Sannan kuma ga waina, ga dankalin turawa, ga tuwo, ga duk wannan ba kai su karin kuma ga gasasshen ga soyayyen koda, ga menene. To kuma da rana kuma zai zo kaga ya samu zo zai zo. Sannan bayan la'asar kuma an dawo masa yi ko wani complex ko wani abu. Sannan kuma da dare zai zo. Wani mutum ya ci abinci sau bakwai, wani kuma ya ci sau kaga na ta yi yawa. Mai ci sau bakwai ɗin ya rage ya koma uku. Ciki sai ya ɗan babba waɗancan wanda yake ci sau ɗaya a cikin ya ya zama sau biyu sau wanda yake ci sau biyu a ƙara masa zama uku. Yanzu su dai kowa ya ci sau uku. Bambanci shine wannan idan ya kalli kaɓakinsa zai ga da nama a ciki mai yawa wanda baya lissafuwa. Wancan shi ma idan ya kalla zai ga akwai nama ko yanka ɗaya ko biyu. Ba dai ba akwai tsoka ɗaya yana haɗa ido da ita, ita ce lomar ƙarshe. Yana cin abinci yana haɗa ido sai da ita ce lomar ƙarshe. A taƙaice dai shi ma ya ci. To an rage rata, to sai ga babu kallace-kallacen juna da yawa juna hasada da yawa juna ƙyashi. Amma yanzu ko mota kake ciki da lura ko kana cikin motar kanka ko kana ta haya, kawai a ce dan ga ta da ko bakin gidan mota ko bakin ina ne, daga motoci sun je zan kowa an kiransa a zare na ban ba tare ba kuma ba rahama wallahi. Na daman ka ba rahama, na hagun ɗinka ba rahama, na mashin na mota kowa na sa. Kai ka ce ba a gari ɗaya mutu ba, ba samaniya ɗaya ce ta mana inuwa ba, ƙasa ɗaya ce take ɗauke da kowa a cikin kunci da damuwa da tashin hankali. An kuma da lokaci da wani babu da su. A taƙaice dai muna fatan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba su dukiya za su sake nazari dangane da muhimmancin auka wakafi na musulunci. Wannan shine babban gatan musulunci, dukiyar wakafi shine babban gatan musulunci. Duk halifofin da sun raya musulunci sun yi jihadi saboda dukiyar wakafi, sun yaɗa ilimi saboda dukiyar wakafi. Wani halifa ya zo ya samu malami ya ce je ka wallafa min littafin tafsiri mai kwalam 10 kaza zan ba ka kusan kaza. Dan Allah bai zan sa ba za a yi ilimi. Je ka wallafa min littafin tafsiri ko littafin hadisi ko littafin aqida ko littafin lugar larabci mai kaza, duk wanda ya kaza zan ba shi kusan kaza. A'a, zo ka zauna a masallaci tunda Allah ya baka ilimi an fahimta lallai kana da karatu kuma kana iya bayani da masu fahimta, to kar ka je kowace kasuwa daga baitul malin musulunci za a sanya maka albashi a rinka biya. Aikin ka zo masallaci, duk wanda yake son karatu ya zo karatu. Shi kan sa da kuma malami. Shi yasa sai ilimi sai ya dukkan ilimomin haka suke, da ilimin addini da ilimin da ya shafi zamanin da tura suka ɓaci suka mai da shi turanci suka mana farko da su. Da haka halifofin da suka suna kashewa ilimi kuɗi, suna yawa ilimi hidima. Amma mun ba. Don haka dai ana yi wa mamaci sadaka. Idan ya zanto alaƙa da ke tsakanin mamacin da mai yin sadakar haifayya ce, akan yi wa mamaci addu'a, wannan kuma ta shafi wa kowa da kowa.